Sannan yana da rahama mai yawan da ta rinjayi wa azabarsa yawa. Domin Ibn Mas'ud yana cewa ranar kiyama Allah zai yi wata gafara da ba wanda ya tsammani irinta. Wallahi zai yi wata gafara da jin kai wanda ba wanda ya tsammaci irin ta rana. Ranar har wanda baka tsammani sai ga Allah ya ce ya wuce aljanna. Ya tsira. Amma kuma ko kuma waɗanda Allah zai nuna fushinsa a ranar a kansu. Domin idan Allah, malamai suka ce da Allah ya kalle ka da kallon fushi, gwamma kai ka wuta ya fi sauƙi. Nan fushin Ubangiji baya da kyau. Don idan Allah ya fushi, yakan ɗau lokaci yana fushi da bawansa har sai bawan ya dawo ya gyara. Cikin lokaci guda wani ka gyara zai Allah ya dawo. Ya yafe maka, ya tarbe ka, ya ce bawana ya yafe maka. Sai ka haka an baka zunubi. Da haka akwai sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa wuto sahabbai, ya musu wa'azi, ya musu wa'azi har sai da suka dinga kuka. Sai Allah ya sauka masa da aya ya ce ya za ka yi musu haka? Har ka sa sun ɗebe tsammani daga rahamata? To ka gaya musu cewa kul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ka gaya musu ya ku bayina ɗin nan, kar ku yanke daga rahamar Allah. Allah yana gafarta dukkan zunubi. A wani hadisi manzo Allah ya ce ko da zunubin bawa ya kai daga ƙasa har sai da ya tokara sama, Allah yana yafewa baki da inda ya tuba. Saboda yawan zunubin ka a ce tun daga ƙasa har sai da ya tokara sama, to Allah yana yafewa inda an tuba. Yasa idan mutane suka nuna za su tuba, to buɗe musu ƙofa ake gaba ɗaya ce to ku taho, Allah zai karɓi tuban ku. An bayyana? Amma ba 'yan tuban mazuru ba ko kuma 'yan tuban munafinci. An bayyana? Kamar yadda za a ce wai ga ɗan ta'adda ya tuba. Ɗan ta'adda ya tuba. Ya gama kashe mutane, ya kashe iyayen wasu, ya kashe 'ya'yan wasu, ya kashe matan wasu. To wai yanzu ya dawo ya tuba. Yanzu akwai wasu 'yan Boko Haram ne. Wai suna da baki, malam ba ƙasa irin Najeriya ba da Allah ya jefa mu cikin ƙaddara malam. Wai ɗan Boko Haram ne zai fito media ana hira da shi ana cewa wai to wai su yanzu su sun tuba, an musu alƙawarka kuma an cika an ki cikawa, to za su koma ruwa. Wai za su koma ruwa. Ka duba ka gani. An musu alƙawarka za a ba su gida ko za a ba su aiki, za a musu waye waye. Ka ga hiran ku? Akwai DW Hausa ko DW Hausa ne ko menene wasu wani abu kamar haka. Sun sa hirar na ke ganin jiya ko shekaran jiya. Saboda takaici ma ba ma iya tsaya ƙara saurare ma ya rabuwa da wannan wuce. Bai har ana hira da shi yana cewa shi zai koma ruwa. An musu alƙawari. Ashe to dama ba tuban su kai ba. Kawai an ce su zo ne a musu alƙawari su aje makamai. To ina labarin wai da suka kashe musu ya suka kashe ƴaƴa suka kashe matan wasu. Ina labarin su? Da aka mai da ƴaƴan wasu marayu. Su wannan ba maganar su, ba magana ba su gida, ba magana ba su aiki, ba magana tallafi rayuwarsu. Sai ɗan ta'addan da ya kisa shi ne za a tallafi rayuwarsa, har yake barazanar cewa in ba a cika alƙawarin ba zai koma ruwa. A ina yake wannan ba Najeriya ba. A Najeriya ne kaɗai ɗan ta'adda ya fi wanda ba ɗan ta'adda ba ‘yanci da freedom a ƙasa. Wanda ya ɗau makami yake ta'addanci ya fi kowa wa, ya fi kowa ‘yanci da freedom a ƙasar. Ya fi kowa kuma tabbas. Kai da ba ɗan ta'adda ba baka da tabbas. Wanda za a ganka da makami ko don ka kare kanka ne ka shiga uku. Shi kuma ɗan ta'adda fa za a ɗauko shi a tarere shi. A wayan bashi za to malam ma in ba dan ma sun fito sun tona a ciki ba shi har daga alƙawarin gida aka musu ma. Kai to ai shi ta ta'addancin da riba shi. To inda riba shi kenan mutum ba sai zama dan ta'addan ba shi ma ba shi gida. Kun ga taɓa yin haka wani a Kano da ya je gidan rediyo ko?
Ya je ce shi ba ɗan ta'adda ba ne, amma tun da ya fahimci 'yan ta'adda na tuba ana biyan musu buƙata, sai je gidan rediyo ya ce shi ɗan ta'adda ne amma ya tuba. Da haka yana so gwamnati ta karɓe shi. Da bincike bincike, ashe shi bai ma taɓa ta'addancin komai ba. A'a, tun da ya ji labarin cewa 'yan ta'adda sun yi ta'addancin sun zo sun tuba, akan zo a karɓe su, a ba su guri, a ba su kuɗi, a ba su kulawa tun da su tuba, to shi baya tuba. Da bala'i ya kai bala'i, ya ce shi wallahi bai ba san bayan da ake harba bindiga ba. Shi dai kawai dai ga dalilin da ya sa shi dai kawai talauci ne mai yawa, tun da ya ce ka tuba daga ta'addanci. Allah, kai kaga laifin shi? Amma da bai laifi ba. Wai yanzu wannan ɗan ta'addan Turji wai ya tuba, wai gwamnati kuma ta ce ta karɓi tubansa. Ko ba ga wani? Wai ta karɓi tubansa, saboda haka shikenan kawai. Da wasu ma alƙawaran mako mutanen da an yi alƙawarin su ba ɗaya ba biyu sun karya, sun ci gaba da ta'addanci, yanzu kuma wai ya tuba, kuma wai sun yafe mishi. To ai yafiya tunda ba ta Allah ba ce, ai shiriri ta ne. Kun yafe mishi, shi kuma Allah bai yafe ba. Dan duk wanda aka kashe ƙarƙashin sa, in zai kwana yana sallah a masallaci ne sai bari tuba, har sai ya zo lahira sun yi shari'a da wanda aka kashe. Allah baya yafe wannan. Saboda tsananin tubansa, ya kwana yana sallah, ya koma Ka'aba ya tare, ba ruwan Allah, wannan sallah ita shi za ta amfana. Amma wa'inda aka zubar da jininsa zai zo lahira ya tadda su. Za su zo kuma su makaro shi, me yasa ka kashe mu, ko me yasa ka sa aka kashe mu, laifin mai maka maka. Wannan shari'a tana nan, ka'ida ce. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi yake cewa farkon ma abin da za a fara yin hisabi a ɗora sikeli akai akan zubar da jinanan mutane. Da haka kowa ya san da sani ya jira. In aikin ka zubar da jini ne, ka jira, duk wanda ka zubar da jininsa ana nan da ku za a fara, ku ne loman farko na hisabi. Da haka kafin a zo kan azzalƙarti-ƙartin masu saba ma Allah, masu zubar da jini, su ne layin farko da Allah zai fara mai hisabi. Wane da ka je ka sa aka kashe shi, ko wane da kashe, ko wane da ka sa aka yi kaza da kaza da kaza da kaza, me yasa ka yi kaza, ga wanan nan gashi, ko bai san kai ka kashe shi ba, ranan sai an tuna asiri, sai ya san kai ka kashe shi, ko sai ya san kai ne ka aiko aka kashe shi. Da haka wani magana wai tuba waye, wannan magana ce ta banza, tsakanin shi ne da hukuma, amma tsakanin shi da Allah bata kare ba. Bata kare ba, sai ya mutu ya je da Allah. Wallahi. Wannan abin da suke yi su dai kawai sun nuna sun gaza, kuma sun sallama, sun miƙa wuya, boriyawa boriya hau. ‘Yan ta'adda sun yadda dai ‘yan ta'adda su sun fi ƙarfinsu, tunda har ɗan ta'adda zai zo a nan ga lallabansa, wai ya aje makamai, wa ya mutu a tashi. Sojojin da suke da shi da ‘yan sanda sun tashi a tutan babu. Malam, wani ɗan sanda ya kira ni, babban ne a ƙasar nan. Babban ɗan sanda ne, ko ba zan yi dan faɗi sunan shi ba, saboda sirri ne. Yana gaya min abubuwan da ke wakana a harkar tsaronsu. Ya ce yana da ya sanin shiga harkar ɗan sanda. Yana cewa ƙiri-ƙiri ga ɗan ta'adda sun kama shi. Sun kama ɗan ta'adda, ya ce malam ko minista aka kama sai haka. Sai ga kira daga sama cewa a saki wannan ɗan ta'adda. Shugaban sojoji waye ya kira, waye waye manya daga cikin sojoji sun kira a sake shi. Yaron su ne. Ya ce haka ne, ya ce ko minista aka kama malam ba za a yi haka ba. Ya ce in ka ga taron dangin da aka yi na wayoyin da ake ta musu sake wannan, ba su zauna lafiya ba sai da suka sake shi. Ka duba gani. Malam, da a ce ba lahira akwai matsala. Ko kuwa? Allah, da ba lahira da akwai matsala. To amma da yake wannan rayuwar ba ita ce rayuwa ta ƙarshe ba. Akwai wata sabuwar rayuwa kuma akwai doka da hukunci da Allah zai yi. To duk wanda ya tuna da wannan sai ya ji sanyi a ransa.
Ku yi ba komai, ku yi duniya ci. Eh? Kowa zai je tadda Allah. Ran da ka bari aka kashe, zaka zo da shi rataye a wuyanka. Kullu nafsin bima kasabat rahina. So wannan yana daga ciki. Allah ta'ala ya shirye da mu, ya kuma tsare mu, ya tsare.